أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi halitta mu don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Ya zaɓi annabawa manzanni, ya aiko su da dokokin Allah don su karantar da bayi, kowa gwargwadon inda aka aike shi, har ya kawo cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ya zo daga ƙarshe da kammalallen saƙo wanda yake kumshe cikin Alƙur'ani mai girma. Ga watan Ramadana Allah ya kawo mu, kuma har mun kai rana ta 5 ga watan 9, watan Ramadan a yau. Kuma cikin baiwar da Allah ya mana shine karanta Alkur'ani da tafsirinsa. Wannan shekara karatunmu ya zo kan Suratul Muminun, wacce take karantar da aƙidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da bayananta a fagen rayuwa duka, harka ta ibada, harka ta mu'amala, bayanan tarihin da da halin da ake ciki da abin da ke tafa gaba na duniya da na lahira. Nan duniya gidan aiki, ranar lahira gidan karɓar sakamakon aiki. Karatunmu jiya mun zo kan aya ta 102 a wannan sura da na ambata mai girman daraja, inda Allah ya nuna mana fa'idar imani a zuci da baki da aiki na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ranar tashi alkiyama Allah zai sa a girka ma'aunayya na auna aikin abin da mutum ya yi a duniya. Sai ce fa man thaqulat mawazinuhu, idan aka yi tashin alkiyama, to wanda ma'aunayyansa ya yi nauyi bil hasanat, da ayyuka masu kyau, Allah ka mana wannan arziki, fa'ula'ika humul muflihun, to waɗannan wato su ne masu samun babban rabo. Allah ka rabautar da mu. To can kuma gefe waɗanda suka ƙi bin Allah, suka yi kafirci, suka yi shirka, suka yi munafunci, suka yi abin da ba daidai ba a lokacin rayuwarsu, su ma rubutawa za a yi, kuma duk da su za a yi hisabi, sai a yi wato awu na aiki ɗin. To wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunayyan aikinsa ya yi rashin nauyi, da menene ya ɗashi ba da nauyi, mai mayar da shi faka yau shine bisayyi'ati, miyagun aiki ya zauna ya ta yi a duniya. Allah ya kiyaye mu. Don kasan shirka da aikin da ta shiga, ko kaga ya maka kama da ya yi kyau, sai ta kashe. To balle kuma mutum kuma ya shiga a fagen rayuwar ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, kuma komai aka duba nasa a gabe ba Allah ba. To wayancan sun yi muguwar rayuwa, sun yi asarar rayuwar. Sai Allah ya ce fa'ula'ika allazina khasiru anfusahum, wayancan su ne wayanda suka yi asarar rayukansu, Fahum fi jahannama kenan khalidun. Dan haka su a cikin jahannama in an sa su ba a ce sun shekara dubu kaza a fidda su su huta. Khalidun, a ciki za su dawama har abada. Allah kai mana tsari daga kafirci da shirka da munafunci da fasikanci. Allah ka kare mu. Ci gaba.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wata jahannama bala'i babu kamansa. Allah kai mana tsari. Ko ɗoriyar jahannama kada ka bari mu ji. Sannan kuma bala'inta idan sun shiga fa ba mutuwa za su yi ba. A Suratul Ala, la ya mutu fiha wa la ya haya. Inda duk aka buga masifa ce kan masifa. Talfahu wujuhahumun nar, wuta tana cinye fuskokinsu ta kwaye. Wahum, don haka su, fiha, cikin jahannama ɗin nan, karka leƙa ka zaci zaka gano wani mai kyan shiga ko mai kyan tsari. A'a, kalihun, suna masu kwayayyen leɓe. Sama haƙwaran ba leɓe, ƙasa ba leɓe, duk ya ƙone ya toye. Wani irin mugun ƙwarangwal ne na 'yan wuta. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
To mala'iku na zabaniyawa wanda suke yi wa 'yan wuta tambayoyi da faɗar da Allah ya yi, sai a ce da su 'yan wuta ɗin, alam takun ayati, ashe bai kasance ayoyi na min alƙur'an, na daga alƙur'ani, tutla alaikum, ana tafsiri, ana wa'azi, ana karanta su, alaikum, a tsoratar da ku da ayoyin Allah cewa banda shirka za ta muku mugun sawarware, zaman duniyanku ba zai kyau ba ya ku mushrikai, haka na lahira. Ba riƙa karanta muku wayannan ayoyi na ɗin ba ne, sannan kuka bijire kuka ƙi? Fakuntum, sai kuka kasance a zamanku na duniya, biha, game da ayoyin da ake karanta muku, tukazzibun, kuna ƙaryatawa. To kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, ga su can cikin wata. Allah ya tsare mu.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
To a nan cikin gidan duniya idan suka bushi iska sun ji daɗi, suna ta abin da suka ga dama, ba dama a musu wa'azi, sai ka ji suna zage-zage, faɗa, sai a riƙa ce da mutane kafirai, sai a riƙa ce da mutane batattu, sai a riƙa ce da mutane munafukai, fasikai. Gashi an ce ga aikin kafirci can, wanda ya yi sunansa kafiri, ga aikin munafunci can, wanda ya yi sunansa munafiki, aya ta faɗa, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi sharhi, sai su yi ta faɗa a zage-zage. A da in tura ta kai bango, a lahira da kansu za su faɗa. Aka ce musu, to bai kasance ayoyina ana karanta muku kuka kasance kuna karyatawa a duniya ba? Ƙalu, sai kafirai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna. Sai su ce ai shakiyancin su ne, tsayan lahira su ce ta rinjaye su, su shakiyai ne. Wa kunna qauman dallin. Sai su ce mun kasance a duniya wa yansu irin mutane ne batattu. Ashe suna ji suna gani batan suke yi da ganga, dan abin da ake faɗa musu suna faɗa a duniya, gashi can kuma a lahira da kansu suke faɗa. To ta ɓaci musu. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Wanda duk aka yi ta fama da shi ana man wa'azi a duniya yana jin wani daɗi, ana man ziga, yana lalacewa. Wallahi in ya kuskura ya mutu yana wancan hali, to filin tashi alkiyama ba a nan ake tuba ba. Wanda yake son ya tuba daga laifi Allah ya karɓa, sai ya tuba a nan duniya. Amma aka ce mutum ya riga ya makara, wai a lahira zai wa Ubangiji kirari zai tuba, Allah baya karɓa. To idan aka gaya musu sai su sake faɗan, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikinta, wato ita wuta.
Fa in udna, idan muka koma shirka da gaddama da jahilci, fa inna zalimin, to lalle a wannan kan mu azzalumai ne. Sai wai a rubuta su a azzalumai, a sake sabon zubin duniya. Mahaifinsu ya nemi auren gyatumarsu a daura, a nemi aurensu, a samu cikinsu, a haife su, su sake balaga, a ce ku musulunta. Wai to in suka koma laifi suka ƙi, to a nan su azzalumai ne. To haka sun makara. To Allah ya kiyaye mu da makara. Ci gaba.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Sai Ubangiji ya sanya zabaniyawa su musu wata irin muguwa tsawa ta kyara. Ƙala, sai Allah ya ce da su, lahum bilisani Malik, da bakin babban yari na gidan wuta, mala'ikun gidan wuta, babban su shine Malik. Wato ba da ƙadarin duniya maratayin, sun yi ta ihun can, sun yi ta cewa rabbana akhrijna min hafa in udna fa inna zalimin. Kwana ɗaya ne sai an yi, sun yi zaman da duniya ta yi so biyu. Ku duba fatiran da aka yi duniya har ta ƙare, suna yi ba a kula su ba. Su sake yin har zaman da duniya ta yi ya ƙare ba a kula su ba. Duk wannan daɗewar kuma, wato sai Allah ya sa a musu wata irin kyara da tsawa. Wato sai Allah ya sa a ce da su, ihsa'u fiha, ku yi kus a cikinta, wala tukallimun, kar ku mun magana. Ubangiji ya sa a yi musu tsawa, ga musu kar kowa ya ƙara magana, komai raɗaɗin wuta ya kiru, an hana. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
To sai Allah ya sa a sake tuna musu zaman duniya. A nan ne imani da roƙon Allah neman gafara yake amfani ga mai imani. Amma mutum an yi an yi da shi, su ne matsiyatan duniya, an yi wa'azi su ta zage-zage, wai sai a lahira za su musulunta, ba sun bakara ba. To sai Allah ya nuna musu, ai ba ku kaɗai kuka yi zaman duniya ba, kun yi zaman duniya da mutanen kirki. Su ga yadda suka riƙa yin addu'a sanda suna duniya. Wato Ubangiji yana cewa menene? Innahu kana fariqun min ibadi. Innahu, yadda al'amari ya kasance, kana fariqun min ibadi, ya kasance waɗansu jama'a min ibadi, daga bayi na, humul mu'minuna, su ne masu imani. Wato yad'una, suna su addu'a lokacin da za a karɓi addu'a. Yaquluna, suna cewa, rabbana amanna, ya Ubangijinmu, mu mun yi imani, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mu musulmi ne, mun yadda za mu bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda mun faɗa shi za mu nuna Ubangiji, faghfir lana, saboda wannan imanin da muka yi, Allah, mu ba mu da wani ƙarfi, ka yi gafara a gare mu, warhamna, Allah, ka yi jin kai a gare mu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai jin kai. Ai bayina na gari a duniya haka suka riƙa faɗa. To ka gani, gashi sakamakon yadda da Allah da musulunci, sai Allah ya ce,
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
To dama su 'yan wuta su ne 'yan iskan duniya. Idan suka ga musulmi ahalin sunna mai rikon addini, an yi kiran sallah za ta masallaci, su ustadu kai har azhar din ta yi ne, ko kuma a aiki da aswana da sallah kenan. Ayan kaga ya wuce sallah za shi, yadda kasan sabon tuba, haka za ka ji suna sukan mutane. Yawwa, to lokacin da bayina suke addu'a, suna yin addu'a, Yadda Ubangiji ya karɓa ko a can duniya, fatakhastumuhum sikhriyan, sai kuka riƙi musulmi muminai ahli suna kayan ba'a, hatta an saukum zikiri, har yi musu ba'a da zage-zage ya mantar da ku tunani, ya mantar da ku alƙur'ani, kuka rinka ba'a. Sai ka ji ana ba'a ɗan izala kaza kaza kaza, ana zagi, ko kuma mutum ya ce shi bari ya ɗaura alƙur'anin ma a kansa ya zagi, ice in izala gaskiya ce ai taka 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 da shi, ko ba ai yawwa. Ko kuma tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce wai to in wa'azin da yake faɗa gaskiya ne a rikita sama ta kwankwatse su. Duk ba abin da suka ba su faɗa ba. Sai Allah ya ce fattakastumuhum sikiriyan, sai kuka ɗebe, kuka ɗauki musulmi masu roƙona, kuka ɗauke su kayan yin ba'a, hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku wato tunani, suka mantar da ku alƙur'ani. Fataraktumuhu, kuka bar alƙur'ani, listigalikum, saboda yadda kuka shagaltu bi istihza'i bihim, kuna yin ba'a game da shi. To kaga an gwale su kenan. Wa kuntum minhum tadhakun, in kuka musu ba'a a duniya sai kuma ku riƙa musu dariya, kyal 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 kyal, za a wa'azi kenan, su ustazu sai an dawo. Yawwa, to ai da haka kuka yi, yanzu ne kuka san addu'a tana da rana, ga gurin addu'a can kun bari ba ku yi ba. Ci gaba.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
To wannan dariya da kuka yi ta musu, suka daure suka yi tauhidi, suna sallah, suna azumi, suna riƙon matansu da sauran abubuwan addu'o'i da suke yi ga Allah. Sai Allah ya ce inni lalle ni Allah jazaituhumul yawma, na musu sakayya yau ta ni'ima ta har abada. Haƙuri ya yi rana, Allah ya ce bi ma sabaru, saboda haƙurin da suka yi da sharrinku. Innahum annahum, cewa su humul fa'izun, su ne masu samun babban rabo. Allah ka ba mu da rahamarka. Jama'a mu ci gaba da haƙuri. Ya kaga haƙurin nan mu ta mu hanyar kenan. Don wanda yake ya ɓata ya zo yana zage-zage yana da kaza kaza, to ga alƙur'ani a hannunmu mun je yadda za su ƙare a lahira, mu ai sai mu haƙura, Allah ya isar mana a kansu. Yawa, banda mugun mutum waye zaka je sallah ya riƙa ma dariya, ko kuma ka riƙe iyalinka ya riƙa ce maka kai dan bi ta zaizai, wato kana riƙon mata aure, shi ya zo ya wuce ya kama hannun karuwa suna yanga wai a gabanku. To wani suka ga wuta kuma wai shine zai waya sake wa duniya zubi, za su koma za su yi kirki. Kaga ba su yi magana da za su samu riba ba. Ci gaba.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين.
Ƙala, sai Ubangiji ya ce musu ta harshen Malik, kam labithtum fil ardi, nawa ne daɗewar da kuka yi na zamanku na kan ƙasa a duniya, wato fi duniya wa fi kuburikum, zamanku na duniya da zaman barzakhu a cikin kaburanku, shekara nawa kuka yi ne? Sai ya musu wannan tabbaya, adada sinin, iya adadin shekaru, ku gaya mana iya daɗewar da kuka yi. Domin kwallafa rai da duniya ne zaka zo aiwa mutum wa'azi, aiwa mutum wa'azi, kai ka ce bai ma ji ba, ko ka ce bai fahimta ba, an ce menene sai ce daɗin duniya, shi yaushe zai tsaya ya azumi, shi yaushe zai tsaya ya riƙa sallah, shi yaushe zai tsaya sai mata aurensa, zai yi abin da ya ga dama. To a ina? Sai a duniya. To duniyar shekara nawa kuka yi? Kam labistum fil ardi adada sinin. Ci gaba.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Duk abin da suke tsammani wai shine kayan daɗi, su ci dukiyar mutane, su yi kamfanoni da kuɗin wani ko wasu, su ce a kashe su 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 yi kuɗi. Don an ce to daɗewar da kuka yi kun sha shagali har na tsawon shekara nawa misali. Qalu, sai su ce labithna yawman, ai mu zaman da muka yi yini ne, yini ɗaya ne.
Kai, bai kai ini ba fa, aw ba da yaumin, ko kuma sashin yinin ma. Ya ce to su sun ruɗe ma, wannan lissafi ba za su iya kawo shi ba. Fas'alil adin, ka tambayi mala'iku wanda suka iya lissafi. Suka ce su ba su san ma daɗewar da suka yi ba. Ka ji dan rigimar da aka yi da su a duniyan nan ta ƙare a banza. An tambaye su iya daɗewarsu, suka ce ko yini ko ma abin da bai kai yini ba. Kai, su sun rikice. A tambaye masu iya lissafi, mala'iku da suke rubuta laifuffukansu, suke rubuta muminai kyawawan ayyuka, a tambaye su. Ci gaba.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
To ai kaga dai duniya tsakani da Allah, duniya ba ta yi irin nata daɗewa ba. To sai Allah ya ce da su, ƙwala, sai Allah ya ce illa bistum, ai ku ba kuma wani zauna ba a zaman duniya ɗin nan, wato illa qalilan, sai ɗan lokaci kaɗan. Law kuntum ta'lamun, inda kun kasa, law annakum kuntum ta'lamun, inda tabbas ku ɗin nan kuna karatu, kun san maganar zaman aljanna ba ƙarshe. Wanda ya lalata rayuwarsa ya zama ɗan wuta, shi ma ba ƙarshe zai ba. To in an auna da zaman duniya fa, ba ku yi zama ba illa ƙalilan, sai ɗan kaɗan, don za a yi ta ninkin ba ninkin ɗin duniyar ta ƙare, zaman ku a wuta bai ƙare ba. Saboda kan kun auna shi da zaman duniya ma, ai ba ku zauna ba illa ƙalila, sai ɗan kaɗan kawai. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Wato idan mutum baya da imani, ya zaman duniya na rashin basira, wallahi baya wani lissafin cewa Allah ya halitta shi don yayi ibada ne, sai ya zaci ma wasa ya zo duniya. Wato dai sunan ɗan ƙwallo ya sani, duk sunan 'yan rawar gantsare da mai amada wance da ya iya, wance mai amada wane ya iya gantsare, wane ya dan bol ne, sunansa lamba kaza, su ne kaza suka ci a shekara ta kaza, duk ya cika kansa da wannan, amma fa ba fatiha. Allah ya ce afa hasibtum, shin kuna tsammani ne annama khalaqnakum abatha, iyaka wai na halitta ku ne dan ku yi wasa, babu hikimar ku kaɗaita ne da ibada, wa annakum ilaina la turja'un, sannan wai tsammani kuke zuwa gare mu ba za a mai da ku ba? Da ba kwa duniyar na kai ku, na aiko a gaya muku kar ku yi sakaci ku yi aiki, amma sai kuna tsammani wai ba za a mai da ku zuwa gare ni ba. Ci gaba.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
A ce an dangana wa Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi wani aiki ba dalili, ba wata hikima a ciki. Kai, ka duba halitta duniya, ka duba ɗan adam, ka duba mutane, ka duba aljanu, ka duba tsirrai, ka duba duwatsu, ka duba rana, ka duba wata, ka duba juyin yanayi, ka duba ƙwari, ka duba dabbobin dawa, ka duba na gida, ka duba hikimomin nan. Da a ce wai Ubangiji ya yi haka kawai haka sundan ba manufa, ai sun dangana wa Ubangiji wato na kasu kenan, ya yi abu ba dalili. Allah ce fata alallahu, saboda haka tsarkaka sarauta ta tabbata ga Allah, ya ɗaukaka ya je ya yi wani abin da yake ba dalili. Kai, Allah baya wannan. Almalikul haq, wanda yake shine mamallaki na gaskiya. Don wanda ya kama wani ya ce kayansa ne, wallahi mamallakin wannan abin na gaskiya shine Allah. Shi ko Allah la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Saboda haka kaga wato mutum ya ɗauka ya zo duniyar nan wai samu abin da ya ga dama ya zo zai yi. To kai ka mulmula kanka kai ko babanka? Wanda ya yi mu duk gaba ɗaya shine Ubangijinmu. To shi kuma Ubangiji ai baya aikin da ba dalili. To saboda haka ya jama'a, kowa ya dawo, mu dawo a tsaya mu bi hanya Allah, hanyar tsiran kenan guda ɗaya. Inna dina inda Allahil Islam. Kuma musuluncin nan gashi na cikin Alkur'ani, ya aiko da cikamakin annaba, shugaban manzanni da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Amma in wani ya bar Allah ya kama wani Allah, yana ce mar Allah ko yana ce mar ɗan Allah ko yana ce abokin shawara Allah, to shi kan ya halaka. Haka Allah ya ce wa man yad'u.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Allah ya ce wa man yad'u, wanda duk ya kira ma'allahi, ya hada da Allah, ilahan akhar, ya ce akwai wani Allah ma na daban, shi allolinsa biyu ne ko uku cikin ɗaya ko komai ma Allah ne, la burhana lahu bihi, baya da wata hujja game da wannan abin da yake yi game da shirkan nan tasa da ya ba inda zai rega ya rego ya samu wata hujja. Sannan kuma akwai mutuwa, akwai tashi, akwai sakamako. Fa inna ma hisabuhu, iyaka binciken aikinsa da hisabi na sakamakon aikin da ya yi, ba wanda zai mas, yana nan inda rabbihi, a wajen ubangijinsa Allah ɗin nan da ya ƙi. Innahu, lalle yadda al'amari yake, kar wani ya ce an bashi a ɓoye, la yuflihul kafirun, kafirai ba za su ci nasara ba ha abada. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa qur rabbi gifir, Allahu akbar. Kuma ka ce rabbi gifir, ya Ubangiji kai gafara zunubi, warham, ka ji kan masu imani. Allah ka sa da mu cikin su. Mu ta neman gafarar Ubangiji, shi za mu roƙa ya yi. Wa anta khairur rahimin, alhali Allah kai ne fiyayyen mai jin kai mai tausayi. Allah ka ji kanmu, Allah ka rahamshe mu. Rabbi gifir warham wa anta khairur rahimin. To sura ta zo ƙarshe, wato shine mafifici ibtada'ati sura. Ainihin tun farkon suran nan ta fara bisifatil mu'minina, da sifofin masu imani. Qad ablahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'in, haka khashi'un ko. To sannan kuma da ya fara ta da shi, wa khatamat bil istighfari lahum, sai kuma gashi surar ta zo khatima ta cika da nema wa masu imanin gafara. Wa menene? Wa tarahumu bihim, sannan kuma da neman gafara ga su masu imanin. Washtamalat ala ta'limil aqidati sahiha, ita wannan sura gaba ɗaya ta ƙunshi koyar da mutane ingantacciyar aƙida ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai sura ta gaba, ita ce Suratun Nuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
To, kamar yadda na ambata a cikin tartibi na surorin Alkur'ani mai girma, to bayan Suratul Muminun sai Suratul Nur. Suratul Nur madaniya ce. Allah ya yi wahayinta bayan ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun yi hijira daga Maka zuwa Madina. Da haka surar madaniya ce. Wahiya isnatani au 64 aya, tana da ayoyi, ayoyi guda 62 ko 64. Tana karantar da abubuwa masu yawa, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Wa mawdu'uhar ra'isi, amma mawdu'in da take karantarwa na kan gaba shine al-ahkam al-ijtima'iyya, hukumce-hukumcen zaman tare, wa adabiha, da laduba na tarbiyyar Ubangiji, yadda zamanmu na tare zai tafi a addini.
Da shi addinin Musulunci ya shafi rayuwa duka. Akwai ɓangaren ibada, akwai ɓangaren mu'amala, akwai wato na zaman tare na cuɗe ni in cuɗe ka tsakaninmu da mahaifanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da matanmu na aure, tsakaninmu da maƙwabtanmu, suwaye jagorori, suwaye talakawa ake jagoranta, duk akwai bayani. Ya za a yi bukatunmu da juna, saye da sayarwa, akwai bayani na ciniki. Ya ake cin bashi a biya, addini ne, akwai bayani. Ba a yi da kuɗin ruwa. Yawwa, yaya ake samun biyan buƙatar sha'awa ta zuciya tsakanin namiji da mace, aure ne. Duk dai za ta zo ta gaya mana daki-daki zaman tare duka. Sai buɗe ta da Bismillahirrahmanirrahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wato ya ce suratun anzalnaha, wato kamar hadhihi suratun, wannan su wata sura ce Allah ya ce anzalnaha, mun saukar da ita. Anzalaha Allahu, Allah ya saukar da suratun Nuri marratan wahida, sukutum, sauka gaba ɗaya, wato lisharafi ma fiha, saboda ɗaukakar abin da yake cikinta, min ahkami al menene al-afaf, wato na hukunce-hukuncen kamun kai, wasatar, da kuma yadda Allah ya rufawa bayi asiri. Ba za a zauna ba tsarin aure, wannan ya faɗa gidan wannan ya saci mace gudu. Allah ba zai yadda da wannan ba. Duk bayanan ga yadda za a ga yadda za a yi, duk surar ta zo da shi. Wa gairi ha min al'adab, da kuma wa'yansun wa'yannan da muka ambata a farko ɗin nan, min al'adab, na daga tsarin laduba da tarbiyya da Allah ya ɗora bayi a kai. Allah ya ce wa faradnaha, kuma mun farlanta ta, ko kuma farradnaha a faɗa da tashdid domin yawan hukunce-hukuncen da suke wajibi a ciki. Allah ya ce wa anzalna fiha ayatin, ko mun saukar fiha cikin suratun Nuri ayat, ayoyi bayyanatin masu bayani daki-daki a filin Allah, a faɗa mutum ya gane, kuma ga dalilai daki-daki. Dan an faɗa mutum zai ce ni na, ba zai iya cewa ni na rasa kan mai ake nufi ba. Allah ya saukar da ita. Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'aztu, ku bi umarni, ku nisanci abin da Allah ya hana, ku yi izina da abubuwan da yake cikinta domin ta zamanto jagora a halin zamantakewa na rayuwa duka. Ci gaba.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
To, thumma shari'a ta'ala, sannan sai Ubangiji ya shiga fi tafsili ma zakarat, ya zo da daki-dakin abin da ya riga ya ambata min al'ayati, na daga ayoyin nan albayyinat, masu bayani a fulla-fulla. Fa bada'a bi hukumi zina, sai ya fara da hukuncin zina, li'annahu, domin shi zina, ashaddu fitnatin fi kulli mujtama'in, ita ce mafi tsananin fitina, abin da yake talalabar da mutane, ya hargitsa mutane, a haife su rasa waye ma ubansu, ina dangin uba, ba labari. Zina ita take sa mace ta haifi ɗanta, duk ta soyayya nan da yake tsakanin uwa da ya, wata ta yadda nata a juji a laida, ta yi cikin shege. Allah ya tsare mu. To kaga ita ce mafi tsananin fitina a kowane zamantakewa na jama'a al'insani, na mutane. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani, Mazinaciya mace da mazinaci namiji waɗanda suke dama ba su taɓa aure ba, kamar tuzuru ne da tuzuruwa. Mutum ya riga ya kai lokacin aure, ya zauna bai aure ba, sannan sha'awa ta motsa, ya fantsama cikin zaman taron jama'a, ya hurewa wata kunne, ya lalata ta, ta zo ko ta zo ta kaɗa hankalinsa, ta ja shi, ta rushe masa tarihi. Allah tsare mu. To in wani ya yadda ya zina, namiji ne ko mace, sun yi ta'asa. Allah ya ce fajlidu kulla wahidin min huma mi'ata jalda. So da haka an kama su da shaida, to a musu doka na bulala, kowane ɗaya a mabulala 100. Ne dalili? Ai ba su taɓa aure ba. Wato kuma ana ƙarawa, an yi musu bulala 100 100 ɗin nan. Wato a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi yayi fasara alqur'anin gaba ɗaya, wa yuzadu ala zalika bi sunna tagribi amin, sai kuma a ɗauke su daga garin a kai su wani gari su ci sarƙa, a tsare su shekara guda bayan waccan bulala. Warraqiqu ala nisfi mimma dhukir. Amma in 'ya'ya ne aka faɗa, to a lokacin da yake akwai bayi, to in bawa ne ya yi ta aka kama shi, shi kuma rabin wannan hukuncin za a mar, sai a mar bulala 50. Sannan kuma kamar yadda shi ba 100 ba, don me shi ba ɗa ba ne, wato mutuncin nasa bai kai na ɗa ba. To in an zo za a yi bulalan nan, kai bulala 100, kasan dai za a sha zafi. To kuma mutum in aka tsala mar wani guda ɗaya ma biyu, sai ya fashe da kuka, ya dinga magana a taimake shi, don Allah a bar shi, kaza kaza. To tunda haddi ne na Allah ya yi, ba wani wanda zai ce ya janye haddin. Yauwa, ba mai karawa, ba mai ragewa. Kuma dole sai an samu hukuma ta tsayar da haddin nan ta yi. Su waye za su yi? Musulmi mumine masu imani a tsarin hukuma. Allah ya kashe ji ya ce wala ta khuzkum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kada ya riƙe ku wani tausayi ya kama ku fi dinillahi wajen zartar da haddin nan, dan addinin Allah ne shi haddi din. Yawa, ba dama ka ce a wallahi ya fashe da kuka, wallahi da ya dinga kuka dai ya majina na fita a hancinsa kaza kaza. A'a, tsala masa, domin ya yi laifin ne kuma Allah ne ya ce a yi masa. Wannan ka ce ka ji tausayi, Allah ya ce ka a ji tausayi. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, to ita ce ranar tashi daga kabura, to ku yi wannan hukuncin gare su. A nan ne za a tsarkake zamantakewar jama'a, don in zina ta yaɗu za ta wargaza ku gaba ɗaya. Allah ya mana tsari. Menene a gaba? Wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kuma ka aje a musu a cikin asiri a ci to kai a yi musu bulalan nan wani ya gani su je su kunyata. A sai wa'yansu sun gani, a yi musu su kunyata. Sai an samu mutum huɗu ana tsala musu bulalan, mutum huɗu sun halarta suna kallo, ga duka ga kunyata. Domin mutum huɗu ɗin da aka ce su ne shaidu a wani ƙaulin aka ce domin ba a iya kama zina sai mutum huɗu sun gani turmi da taɓarya ko, to shaidun su zama huɗu. Wakila a wani ƙaulin kuma aka ce thalasa, wanda za a yi musu bulala a gabansu su kai mutum uku, li'annaha awwalu adadil jam'i, domin da larabci kaga akwai mufrad, akwai musanna, akwai jam. Akwai mutum ɗaya, akwai biyu, to jam'i yana farawa daga uku ne. Sai aka ce to shikenan a sa mutum uku su gani, a tona musu asiri a gaban mutum uku, Karanci. Wayansu kuma suka ce wakila isnani, aka ce a mutum biyu ma in suna nan ana musu bulala yayi, li'annaha shahadatun ala infazil hadd, domin shaida ce an samu shaidu adalai guda biyu a za a iya zartar da haddi. Wato wayansu gidajen rediyon Turai saboda sharri, wato koya suka samu wani ɗan lago yaya suke sai sun fantsama muguwar magana. Akwai bara sai suna ce Saudi Arabia ta daina lissafi da hijira, ta koma wato watannin kalandar Turawa. Haka suka fantsama a labari, ko ba ku taba ji ba? To jama'a, yanzu an daina lissafin hijira a Maka? To amma haka suka faɗa. Ashe wai sun je sun ruɗu wa'yansu mahukunta ne. Ai kun ga tun da yake duniya ta samu talauci, shi kuma watannin farin wata kwana 300 ne da 54, na boko kuma kwana 300 ne da 65. To kowace shekara akwai tazarar kwana 11 akalla da 'yan mintoci. To idan kuna biya da na watannin hijira, to zai ci muku kuɗi da yawa, zai ci muku kuɗin kwana 11, don na musuluncin zai riga ya ƙare, sannan sai an kwana 11 na boko ya ƙare. To kaga ana muku aikin kullum kullum kuna kun samu wato kwana 11 ba ku biya ba kenan. Suka sa da suka yi taɗin, ina tsamman ko a ɗaki suka yi a ɓoye, su kuma dama suna son su fito ne su fantsama, sai suka ce Saudiya ta koma lissafin watannin kalandar Turawa, ta bar na hijira. Ashe wai albashi ne suka mai da shi, za su mai da shi su riƙa biya, wai wannan yana ba talakawa kuɗi da yawa. To kaga ai sun yaudare su kenan inda an yi haka ɗin ko. To kuma sai na ji ana ce wai jiya wai suna ta ihu a duniya suna ce Saudiya wai ta daina haddi. To haddin nan waye ya ce a yi? Waye ya ce lallai in za a tsayar da haddin nan har sai an samu shaidu, kuma kada tausayin wa'annan ya kama ku? To gaskiya muna roƙon Allah ya sa kar a taɓa magana haddin nan, domin taɓa Allah fa duk ƙasashen da suka yi ba su share ba. Ai mu sai da muka leƙa duk duniyan nan muka ga ba inda ake zaune lafiya kamar Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya. Jama'a, a duniya gaba ɗaya ina ne ba barayi kamar Maka? Ina ne ba karuwai kamar Maka? To ya albarkar haddin ne. To in aka ce su masu zamanto irin rairayen da ake America ko ake yi a Najeriya ko a wani guri, ba za a ce Allah ya ce, Alkur'ani ya ce kaza a hadisi ba, ai ta ɓaci kenan. Allah kar ya nuna mana mugun aiki. Ci gaba.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To ya jama'ar musulmi, tsarkin nan fa Allah ya wajabta mana duk yadda za a yi mu samu tsarki na zuci da tsarki na baki da tsarkin jiki da tsarkin tarihinmu. To misali, mai son tsarki ya tashi, in ya tashi neman aure ya tafi gidan karuwai? Kai ba ita kanta bata san iya mazan da suke zuwa gunta ba. To mutum ya tashi neman aure ya koyi saƙa da mugun zare? Ai bai yiwu ba. To in ma mutum wani hankalinsa basa-basa ne yana nema ya ce shi zai riƙa haka, to Allah ya ce ka a yi. Allah ya ce azani, mazinaci namiji, la yankihu, baya auren mata. Kar ku ɗauki ku da kuka mata tarbiyyar musulunci ku samu riƙaƙƙen mazinaci ku ɗaura aure ku bashi. Illa zaniya, sai dai ita ma mazinaci ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Mazinacin ya kunduma gidan karuwai ya je ya aure, to dama ita ta saba da mazaje ba kan gado.
Shi ma kuma dama bai san iya matan da yake bi ba. To kaga jagwalgwalansu ya zama iri ɗaya. Kar mai kyau ya je ya faɗa gurin da ba tsafta ya ce zai shiga, sai su jagwalgwala shi su ɓata shi. Aw mushrikatan, mazinaci, tunda shi ba ruwansa da tsafta, mata kowa zai je ya faɗa ko ‘yar wani, to sai ko ya je auri mushrika su ta rawa, ita bata san yawan mazanta ba. Wa zaniyatu, ita ma mazinaciya, la yankihuha, ba wanda zai sa dukiyarsa da sadakinsa ya je auro ta illa zanin, sai mazinaci dan uwanta, au mushrikun ko mushriki wanda ba ruwansa da tsafta, to su ne za su yi. Ma wani zai ce kai, ga ta kan gurin da ta fita ba kyau, kuma an ce tana ɗan shashanci shashanci, amma dai tunda ba a kama ta ya gani ba, zai kundin bala ya aura. To in yayi ya aikata makaruhi gaskiya, abin ƙi a gun Allah. Ci gaba. Wa hurrima zalika alal mumini, an haramta yin haka, aure ba ƙarfan bincike, alal muminina, ga akan masu imani, tsarin haramci na karhanci. Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a, kar kowa ya kunduma gidan neman aure baya tunani, don wallahi in mutum ya rasa rashin sa'a a aure, kan ya farga gidansa babu sauran wani ɗan kirki. Allah ya kiyaye mu. In Allah ya ba mutum sa'a, ya ba nagari yarsa, ita ma ya auri ta gari, wala ya kaga ana ta haife alarammomi masu yan rikon amana a ciniki, masu da'a, marasa wato bin 'yan sara suka. Wanda yake son gida ya yi kyau, in ya tashi neman auren ma ya nemi gurin kyau. To Allah ka taimake mu. Wanda kuma suka yi tsotsaye suka binduma, su kuma Allah ya yi musu, domin Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Allah ka karɓi tubanmu duka. Wanda yake wauta, ai maza maza a dawo, kada a makara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.